Yes, sure. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci inda za mu kawo muku shirinmu na Young Celebrities Interview na huɗu tare da M-Boy. M-Boy, barka da zuwa.
Barka zuwa. An lafiya?
Yawa, lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, M-Boy. An sha hanya.
Wallahi tallahi.
To, masha Allah, a gurguje M-Boy, ina so ka gaya wa masu saurare sunanka, inda kake, waye kai a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni dai sunana Muhammad Sani Abdulkarim. Na taso a Hausawa Primary School. Kuma ni dai gaskiya, to, dai ba ɗan kowa bane ba dai. Talaka ne ni. Waƙa kuma kawai dai ina sha'awanta ne. Na fara harkan waƙa. Dalili saboda ko wani abokina, na san kowa ya san shi tunda duniya ta san shi, ya ɗaukaka yanzu, kowa ya riga da ya san shi.
To, waye wannan?
Oga Abdul.
Oga Abdul.
Ƙwarai. Tunda Oga Abdul, tunda kaga dai ni iyayena anan suke zaune. Amma kuma ba anan na taso ba, na taso ne a jihar Jigawa.
Ok, a Jigawa ka taso, ɗan Jigawa ne kai, Gumel.
Gujungu.
Gujungu.
Ƙwarai kuwa.
Wata ran za ka kai ni Gujungu kenan.
Insha Allah.
To, M-Boy, a yanzu haka za ka yi shekara nawa da fara yin waƙa?
Eh, na kai shekara 1 da fara waƙa yanzu.
Ka kai shekara 1 da fara yin waƙa. Wane irin waƙoƙi kake yi, M-Boy?
Gaskiya hip hop nake.
Ok, to ka ce ka kai shekara 1, daga wannan lokacin zuwa yanzu waƙoƙinka nawa?
Waƙoƙi na sun kai takwas.
Waƙoƙinka sun kai takwas. A cikin waƙoƙinka wacce ka fi so?
Gaskiya Na Kamu.
Ka Kamu. Wato waƙa ce ta soyayya kenan.
Gaskiya.
To ko za ka iya ɗan bamu wani ɗan baiti daga ciki?
Kamar tun da na ganki na kamu mama. 'Yan boy na kamu mama. Kaga kamar wannan waƙar na yi ta ne akan wata budurwata wacce nake so.
Ok, na fahimce ka, sunanta Mama.
Yawwa.
Ok, da ka ganta kawai sai ka kamu da Na fahimta.
Yawwa, sai na kamu da santa. Yawwa.
Ok, to M-Boy, za ka ga kowane mawaƙi yana da site inda ake samun waƙoƙinsa haka.
Eh?
To shin za ka iya gaya mana a wane site za mu samu waƙoƙinka?
Gaskiya waƙoƙi na iya Audiomack za ka iya samun waƙoƙi.
Ok, a ya Audiomack. To gaya mai saurare ya sunan Audiomack ɗin, a wane link, ko kuma gaya mana handle na Audiomack ɗin.
Handle ɗin Audiomack ɗina shine M Boy ne fa.
M-Boy ne fa.
Shine, yawwa.
Akwai wannan waƙa a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ok. To M-Boy, yanzu daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, performance nawa ka samu? Ma'ana guri nawa aka kira ka ka je kai performance?
Gaskiya dai bai fi waje biyu ba.
Kuma duk da ka je, wane irin canji ka samu?
Gaskiya dai an yi wa Allah godiya saboda an samu abubuwa da yawa.
Ok, kamar me da me, ɗaya daga ciki?
Eh to, gaskiya an gayyace ni wajen biki kusan sau uku ma dai zan ce ma, ban ma sau biyu bane ba. Kuma an yi wa Allah godiya, an samu alheri sosai. Kuma na ji daɗin abu.
To shikenan. M-Boy, ina so ka gaya min wane irin ƙalubale ka fuskanta daga lokacin da ka fara zuwa waƙa zuwa yau?
To ƙalubale dai ba zai wuce akan jama'a unguwa ba. Wasu su kalle ka su ma dariya, in ka zo wuce amma dariya, a ce ƙarya kaza da kaza, wasu abubuwa duk ba za ka iya ba dai, ga dai suna abubuwa dai da Yawwa, ba irin abubuwan damun da baka samu ƙalubale.
Wasu su ce maka haukace.
Daman duk wanda ka ji an ce ya fara wani abu a rayuwa, daman dole sai ka haɗu da irin su.
Na fahimta.
Yawwa.
Yanzu ya magana kuma karatu?
Eh, karatu alhamdulillah, ana nan ana yi.
Ok. Ana nan ana yi, ana secondary ne ko an shiga university?
A, ina secondary.
Tana secondary. Ok, Tom, ka san akwai ƙalubale wanda za ka ga daga ɓangaren iyaye, maybe mahaifi baya so, mahaifiya tana so, ko kuma mahaifiya ba ta so ko mahaifi yana so. Wani lokacin kuma za ka ga gabaki ɗaya duk ana so.
A alhamdulillah, ni dai ban samu irin wannan ƙalubalen da wajen iyayena ba, tunda da na fara cewa ma zan yi a ɓoye ma na fara yi, tunda a gida ma ba a sani ba. Amma kuma da magana ta koma gida sai na ji daɗin abin da iyayena suka mun. Suka ce sana'a ce, in ci gaba da yi, in ci gaba kuma da ƙoƙari, Allah ne ya san gobe. Shi kaɗai ya san abin da zan zama nan gaba.
Gaskiya ne. To wannan ɗan short story kenan na M-Boy kuka ji. Bara mu je mu ɗan shaƙata da waƙar shi wannan babban baƙo namu, wato M-Boy.
A gaban ku nake sallah, a gaban ku nake addu'a, a gaban ku nake nema, a gaban ku nake samu. Allah.
To jama'a, barkanmu da dawowa inda muka shakata da waƙan shi ainihin babban bakon namu M-Boy. M-Boy, kamar yadda muka shakata da waƙar ka, akwai wani ɗan game wanda za mu yi, ana ce ka gane?
Yes.
Zan faɗi, za ka gaya mun a mawaƙa wa ka fi so, mawaƙan da zan lissafo za ka gaya mun wa ka fi so.
Okay.
Tsakanin Ali Nuhu da A Zango, wa ka fi so?
Gaskiya na fi son Zango.
Ka fi son Zango. To da Sadiq Sani Sadiq da M Sharif, wa ka fi so?
Gaskiya na fi son Umar.
Ka fi son Umar. To tsakanin Nazir da Rarara, wa ka fi so?
Gaskiya na fi son Rarara.
Ka fi son Rarara.
Ƙwarai kuwa.
To shin za ka iya gaya mana me dalilin abin da yasa ka ce ka fi son Rarara?
Eh to, gaskiya yanayin abubuwan da suke da kuma yanda yake waƙansa da kuma yanda yake kyautata wasu. To shi yasa kawai na ji ni gaskiya yana burge ni da irin abubuwan da yake.
Ok. To yanzu misali in Allah ya sa yanzu misali ka haɗu da shi, ga ka gashi, wane irin saƙo za ka ba shi?
Sako ne, to gaisuwa ce dai kawai da ban girma kuma da bashi girmansa, tunda haɗuwa ma an sha haɗuwa. Kawai dai abubuwan ne da yanzu ne da wannan abubuwan da yanzu ya tashi, amma lokacin da na ɗan fara gigin abubuwa na, ina kai mai ziyara.
Kana kai mai ziyara time by time.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ya ga alamun kai babban fan ɗin shi ne.
A gaskiya sosai ma kuwa.
To M-Boy, mun gode da wannan amsa gayyata da kai. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Sannan kuma ga masu kallon ka da fans ɗinka da kuma ainihin ita wannan tasha ta Big Six TV, muna son ka ba su saƙon gaisuwa.
Ok, to alhamdulillah, masha Allah. Ina ƙarewa Big Six TV, ina ƙara gode musu, kuma na ji daɗin gayyatar da suka mun. Ba abin da zan ce sai in ce na gode, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka Big Six TV. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Na gode, na gode sosai.
To jama'a, kamar yadda kuka muka saba, wannan shine karo namu na huɗu na Young Celebrities Interview. Kamar yadda na gaya muku a farko, ku kasance tare da Big Six TV. Sannan kuma duk wani wanda yake da buƙatar za a yi fira da shi, da magana da manajan mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 72 52 17 92. Mun gode, mun gode.